A labaran na yau za ku ji cewa hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa za ta fara jigilar dabbobi ta jirgin ƙasa. A kuma labaran za ku ji cewa an miƙa ƙudurin ƙirƙiro sabuwar jiha daga Kano. Muna kuma tafi da rahoto na musamman kan irin illar da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ke yi wa yankin arewacin ƙasar nan.
In aka kai wasu shekaru ba a ɗauki mataki ba, irin abubuwan da muke gani suna faruwa su ne za su faru. Ci gaba da yaɗuwar makamai, wannan yanki zai zama zumunci zai wahala saboda kowa yana jin tsoron kowa, sannan zai ƙara lalata al'amuran noma da kasuwanci.
Muna kuma tafi da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis, 11 ga watan Yuli, shekarar 2024. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta ce za ta fara jigilar dabbobi daga yankin arewa zuwa kudancin ƙasar nan. Shugaban hukumar, Fidet Okhiria, ya bayyana haka a yayin wata hira da manema labarai a jiya Laraba. Ya ce za a ringa jigilar ne ta layin dogon Warri Itakpe. Hukumar ta NRC ta dakatar da jigilar dabbobi ta jiragen ƙasa ne a shekarar 2017 bayan matsalolin da aka samu da layin dogo da kuma na'urori. Okhiria ya ce layin dogon Warri zuwa Itakpe zai koma ɗaukar dabbobi nan da wata 1 zuwa 2, wanda zai taimaka makiyaya safarar dabbobinsu daga yankin arewa ta tsakiya zuwa kudancin ƙasar nan. A ranar Talata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana shirin ƙirƙirar sabuwar ma'aikata da za ta bunƙasa kiwon dabbobi. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta NCAA ta yi gargaɗin cewa za ta hukunta kamfanonin sufurin da ke yaudarar matafiya akan lokacin tafiyar jirage. Muƙaddashin daraktan hukumar, Chris Najomo, ya ce hukumar ba za ta lamunci rashin cika alkawari da kuma kiyaye ƙa'idojin sufurin jirgin sama ba. Ya yi gargaɗin cewa kamfanonin da suke saɓa ƙa'idoji za su fuskanci hukunci mai tsanani kamar yadda doka ta yi tanadi. Hukumar ta ce ta yi tanadi mai inganci domin sauƙaƙa yadda ake mallakar lasisin gudanar da kamfanonin jiragen sama a ƙasar nan da kuma kaucewa kurakuran baya. NCAA ta jaddada cewa babu wani dalilin da zai hana kamfanonin jiragen sama gudanar da ayyukan cikin tsari kamar yadda yake a sauran ƙasashen duniya. Hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasar nan, wato NERC, ta gargaɗi kamfanonin rarraba wutar lantarki ta Discos da cewa za su fuskanci hukunci idan ba su yi amfani da aƙalla kashi 95 cikin 100 na makamashin da aka ware musu domin samar da wutar lantarki ga jama'a kowane wata ba. Wannan wani ɓangare ne na sabon umarnin hukumar NERC kan tsarin sa ido kan ayyukan rarraba wutar lantarki. Hukumar ta ce duk kamfanin rarraba wutar lantarki da ya kasa cika wannan ƙofar na samar da wuta zai ga raguwar kashi 5 cikin 100 a cikin kuɗin gudanarwa da ayyukansu na kwata na gaba. NERC ta jaddada cewa hukunta kamfanonin ya zama dole don kiyaye tsarin kasuwa da ɗorewar kuɗi. Shugaban NERC, Sanusi Garba, ya sanya hannu kan wannan umarnin ne a ranar 5 ga watan Yuni shekarar 2024 da muke ciki, inda ya jaddada ƙudurin hukumar na tabbatar da tsauraran matakan tsaro. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasar nan ta ƙwato magungunan feshi da ba su da inganci na bogi da kuma waɗanda aka haramta shiga da su ƙasar da kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 20 a kasuwannin jihar Sokoto. Sanarwar da NAFDAC ta fitar ta ce ta kama mutane huɗu da ake zargi da hannu a safarar kayan. Hukumar ta ce ta yi nasarar kamen ne bayan binciken da kuma aikin haɗin gwiwa a tsakanin jami'anta da sauran jami'an hukumomin hana safarar ƙwayoyi. NAFDAC ta kuma ƙona katan-katan na wani maganin feshi wanda ke ɗauke da sinadarin da ke da illa ga lafiyar jama'a da kuma muhalli. Kasuwannin da hukumar ta ce jami'anta sun kai sumame sun haɗa da tsohuwar kasuwa da kasuwar Kara da kuma babbar kasuwar jihar Sokoto. An ɗaura haramar gabatar da ƙudurin ƙirƙiro sabuwar jihar Tiga da za a fitar daga jihar Kano. Wakilin Kano ta Kudu a Majalisar Dattawa, Sanata Kawu Sumaila ne ya miƙa ƙudurin da ke neman yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan kwaskwarima na ƙirƙiro jihar ta Tiga. An dai sanya yi wa ƙudurin karatun farko a cikin jerin abubuwan da Majalisar Dattawa za ta yi bita a kai yayin zamanta a jiya Laraba. Sai dai buƙatar hakan bata yiwu ba sakamakon ɗage zaman majalisar da aka yi zuwa yau Alhamis a dalilin rasuwar wani ɗan majalisar wakilai, Honorable Olayide Adewale Akinremi. A halin yanzu dai jihar Kano tana ƙunshe da ƙananan hukumomi 44 kuma ɗaya daga cikin jihohi mafi yawan jama'a a ƙasar nan. Ko a baya-bayan nan an samu kiraye-kirayen ƙirƙirar wata sabuwar jiha a kudu maso gabashin ƙasar nan. Majalisar Wakilai ta gabatar da ƙudurin ƙirƙiro ƙarin jiha guda da za a kira jihar Ekiti a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan.
Honorable Omobi Godwin Oga tare da wasu 'yan majalisa huɗu ne suka gabatar da ƙudurin a farkon wannan watan na Yuli. Ƙudurin na buƙatar yin gyara a sashe na uku na kundin tsarin mulkin ƙasar nan domin goge lamba 36 tare da maye gurbinta da lamba 37 don baiwa sabuwar jihar damar shiga jerin jihohin ƙasar nan, sannan a saka Ekiti bayan Enugu cikin jerin sunayen jihohin ƙasar nan. Sabuwar jihar, wanda za a yanka daga dukkan jihohin yankin biyar, za ta ƙunshi ƙananan hukumomi 15, inda Lokpanta da a yanzu ke jihar Abia zai kasance babban birnin ta. Yankin arewacin Najeriya ya jima ana ruwa ƙasa na tsotsewa, wato dai an jima ana fama da matsalar masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, duk da cewa gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta, amma hakan na yi wa yankin arewacin ƙasar nan illa matuƙa. Dr. Yahuza Ahmad Getso, mai sharhi kan lamuran tsaro, ya bayyana irin son zuciya da rashin kula da doka da oda ne ya haifar da rikicin da ake fama da shi a yankin arewacin Najeriya.
Hakan ya faru ne sakamakon son zuciya da rashin kula da doka da ƙa'ida. Domin iyayenmu da kakanninmu sun fitarwa da Fulani guraren kiwo da hanyoyin da dabbobinsu za su bi, amma sai ya zama wasu daga cikin ƙabilu na arewacin Najeriya ba su girmama wannan tarbiyyar ta zamantakewa na iyaye da kakanni ba, saboda ai da Fulani da sauran al'ummun arewacin Najeriya ɗan juma ne da ɗan jimmai. Saboda haka sakamakon rashin girmama wannan yadda aka rinka cinye labuka da burtala da mashaya da makiyaya da makamantansu, da rashin adalci da aka riƙa yi musu a tsakanin hukumomin tsaro da jami'an tsaro, da kuma yadda aka rinka ba su dama suna mu'amalantar 'yan uwansu da ke zuwa daga ƙasashe da dama, da kuma barin makamai su yaɗu a hannun al'umma, da kuma barin cewar ita wannan sana'a ta satar mutane don kuɗin fansa ta zama tamkar wata ɗabi'a, wata hanya ta kasuwanci wacce ta fi saurin kawo kuɗaɗe, da kuma gazawar hukumomi wajen ɗaukar matakin babu sani babu sabo, da kuma cewar ana faɗa ne da waɗanda ba a san su ba, da kuma haɗin kan da ake samu daga masu unguwanni da dagatai da sauran sarakuna, da kuma sa hannun 'yan siyasa da kuma ra'ayyuka mabambanta akan irin wannan.
To Dr. Yahuza Ahmad Getso, idan har ba iya ɗaukan matakin da ya dace ba, wani irin illa kake ganin hakan zai iya janyo wa yankin arewacin ƙasar nan?
In aka kai wasu shekaru ba a ɗauki mataki ba, irin abubuwan da muke gani suna faruwa su ne za su faru tare da abubuwa guda shida. Abu na farko, ci gaba da yaɗuwar makamai. Abu na biyu, wannan yanki zai zama zumunci zai wahala saboda kowa yana jin tsoron kowa. Sannan abu na uku, zai jefa ƙarin rashin yadda da rashin amana. Sannan zai ƙara lalata al'amuran noma da kasuwanci. Sannan kuma zai gurgunta harkar ilimi. Sannan zai hana ci gaba ta fuskar rayuwa ta yau da gobe.
Kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na TCR. Rahotanni daga gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo sun ce an fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta domin shigar da kayan buƙata da aka kulla tsakanin mayaƙan M23 da dakarun gwamnati kwana 5 bayan kulla ta. Amurka ce ta shige gaba. Ana zargin ƙasashen Rwanda da Uganda masu makwabtaka da Congo da ɗaukar nauyin 'yan tawayen. Amurka na fatan yarjejeniyar ta kai ga tsagaita wuta ta dindindin, amma rahotanni na cewa mayaƙan M23 za su ci gaba da ƙwace iko da wurare bayan wa'adin yarjejeniyar ya ƙare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar da shirinta na janye jami'anta masu aikin kwantar da tarzoma daga ƙasar. An shafe kwanaki 278 ana lugudan wuta a Falasɗin, inda aka kashe Falasɗinawa aƙalla 38,243, wanda galibinsu mata da ƙananan yara ne, sannan an jikkata fiye da mutane 88,033, kana sama da mutane 10,000 na binne a baraguzan gini. A jiya Laraba ne ake sa ran za a ci gaba da tattauna tsagaita wuta a Gaza da ƙasar Qatar ke shiga tsakani. Wakilan Amurka da na Isra'ila sun gana da manyan jami'an gwamnatin Qatar da Masar. Fadar White House ta ce ana tattaunawa ne a cikin sirri da ake fatan ta kai ga cimma yarjejeniya mai inganci. Alamu sun nuna Hamas ta rage wasu daga cikin bukatunta ga Isra'ila kafin ta amince da yarjejeniyar tsagaita ta dindindin, sai dai ta ce ci gaba da kai hare-hare da sojin Isra'ila ke yi a zirin Gaza babbar barazana ce ga tattaunawar. Akalla Falasɗinawa 29 ne rahotanni suka tabbatar da mutuwarsu a ranar Talata bayan harin sama da Isra'ila ta kai wa makaranta da iyalan Falasɗinawa ke fakewa. Rasha ta yi alkawarin sakin dukkan 'yan ƙasar Indiya da ke aiki a cikin sojojinta, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Indiya. Wannan alkawarin ya zo ne a ƙarshen ziyarar da Firayim Ministan Indiya Narendra Modi ya kai birnin Moscow, inda ya tattauna batun da Shugaba Vladimir Putin. Delhi dai na neman a sako 'yan Indiyawa waɗanda suka ce an yaudare su ne zuwa ƙasar Rasha bisa alkawarin ayyuka da ba na yaƙi ba a cikin sojoji, amma daga baya aka tilasta musu yin faɗa a Ukraine. Aƙalla Indiyawa huɗu aka kashe a yaƙin da ake yi.
A ranar Talata, sakataren harkokin wajen Indiya ya ce akwai 'yan Indiya kusan 35 zuwa 50 a cikin sojojin Rasha, waɗanda 10 daga cikinsu tuni aka dawo da su gida. Ya ƙara da cewa a yanzu ƙasashen biyu za su yi ƙoƙarin dawo da sauran mutanen. Indiyawan da suka makale a Rasha sun ce wasu wakilan ne suka yaudare su da neman kuɗi da fasfo na Rasha. Yawancin waɗannan mutanen su fito ne daga iyalan matalauta waɗanda aka yi musu alƙawarin aiki, wani lokacin a matsayin masu taimako a cikin sojojin Rasha. Shugabannin su kuma ce za su yi niyyar haɓaka kasuwancin ƙasashen biyu zuwa dala biliyan 100 nan da shekara 2030. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Kuna tare da Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarin wasanni, inda za ku ji cewa kamar yadda Hausawa ke cewa ƙarshen tuka-tuka tuk, to yanzu dai an zo matakin ƙarshe na gasar Copa America da kuma Euro 2024, inda jiya da dare wato Colombia ta lallasa Uruguay da ci 1-0, wanda hakan ke cewa za ta fuskanci Argentina a wasan ƙarshe da za a buga na wannan gasa ta Copa America. A ɗaya ɓangaren kuwa, Ingila ce ta samu Netherlands ta mata ci 2-1, inda su ma suka tashi a haka, wanda hakan ke nufin cewa Ingila za ta haɗu da Spaniya a wasan ƙarshe na wannan gasa. A tashin farko dai Xavi Simons ya samu Ingila ya zumbuɗa mata ƙwallo guda a minti na 7. Daga bisani a minti na 18 Harry Kane ya samu bugun penalty ya buga har ya ci ƙwallo, inda hakan ke nufin cewa an tafi 1-1. Bayan hutun rabin lokaci kuwa, wato Watkins shi ma ya samu Netherlands ɗin ya ƙara musu ƙwallo ɗaya, inda hakan ya sa aka tashi 2-1. Wannan hakan ke nufin cewa kenan a ƙarshe za a fafata ne tsakanin Spaniya da Ingila. To jama'a, Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwa da kunya. Za mu gani kuma mu ji wane ne zai ɗaga wannan kofi na Euro 2024. A can Amurka kuma sai mu ga wane ne su ma zai ɗaga wannan kofi na Copa America tsakanin Argentina da Colombia. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun cikakkun labarin wasanni da sauran shirye-shirye a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook. Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
To madalla, gaida Malam Sabiu da ƙoƙari. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa za ta koma jigilar dabbobi ta jirgin ƙasa. A kuma labaran kun ji cewa an miƙa ƙudurin ƙirƙiro sabuwar jihar daga Kano. Daga ƙasashen ƙetare a labaran kun kuma ji cewa za a ci gaba da tattauna tsagaita wuta a Palestine. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube da kuma TikTok akan TCR Hausa domin samun rahotanni da labaranmu da zarar mun ɗaura.